Sannan su kuma mutanen daji, bandits, muna kiransu, wannan ɓarnar da suke yi ba za ta haifar musu ɗa mai ido ba. Ko kana da koke, ko an cuce ka, ko an zalunce ka, haramun ne kai kuma ka je ka zalunci wanda bai zalunce ka ba. Allah bai halatta maka jinin mutane ba, Allah bai halatta maka dukiyar mutane ba, haramun ne kake ci. Sannan wurin neman sauƙi, ba a neman sauƙi da ɓarna, domin Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu To ko da an cuce ku, mun sani an cuce ku, ko da an jefa muku bam, mun sani an jefa muku bam, mun ga Tudun Biri ma ku aka yi nufi, sai kuskure aka samu yan maulidi an jefa bam, kuma mun ga yadda aka jefa muku bam a Bamai, kuma sojoji sun ba mu labari da aka kisa gilla, mun sani an yi.
yaj'al lahu makhraja la
Amma hanyar fita daga shi shine istighfari, ku koma ma Allah, kada Allah ya ba duk wani mai niyan ku da sharri, kada Allah ya ba shi iko ji muku. Domin me? Ba kwa yin komai na addini, daga mara sallah, daga mara ba da zakka, ga ya tara shanu tun na kakan shi, zai shanu na kaka ba zakka. Sannan kuma ba ku kama matanku, ku tsare mutuncin matanku, kullum suna can yawo sayar sai wannan sai wancan, ba addini, ba karatu, ba makaranta. Ya Allah ba zai jarabe ku ba. Dole mu zama mun kare ƙasar nan, nan ne Allah zai tambaye mu, ba ta ƙasa ba. Bisa muke kira 'yan siyasa kada su yadda su sayar da 'yancin ƙasar nan, kada su yadda su sayar da wannan ƙasa wadda yake a nan aka haife mu, kuma ita ce muka gada a wurin magabatanmu. Kar su yadda su dukawa matsi daga Amerika ko wata ƙasa, su tsaya su yi wani abu wanda yake za su haɗa kansu su ceci ƙasar nan daga bin makiya. Makiyan nan ba son mu suke yi ba, sai dai su buga mu mai ta faɗa. Ku yaya za a yi a ce gwamna a Katsina ya zo ya ce an fara samun sauƙi, wanda da baya ganin a yi sulhu, da bai gani a sulhu ko? Amma da yake da gaske yake a zuciyar shi, sai Allah ya buɗe zuciyar shi ya gane sulhun na da amfani. Mutum 1000 za a sake, a fitar da mutum 60. Sai a samu wani jami'i ya zo ya yinka maganan wai kada ku yadda kuna sulhu, kada ku yadda. To in ba yi sulhu ba, Mr. Jami'i, me za a yi? Mu tsaya ‘yan uwanmu na can a hannun bandits? Akwai wani retired colonel, lokacin da ake hanyar rikicin hanyar Birnin Gwari, shi da kanshi ke ba labarin nan. Colonel ne ya ritaya, da shi da matar shi sun dawo daga Zaria lokacin da ana gyaran gadan nan ta Kawo. Saboda haka go slow ya kai inda ya har Rigachikun, sai ya ce bari ya bi hanyar airport. Akwai da ke yankawa daga Rigachikun ko? Eh? Sai ya ɗauki wannan hanyar, wai yana so ya zagayo shigo gari. Ya ɗauki hanya yana tafiya, kawai sai ga bandit sun tsayar da shi. Shi ke bani labari haka yadda nake baku. Sai ga bandit sun tsayar da shi, da shi da matar shi. Shi kenan sai shugabansu ya ce a zo da shi. Aka je da shi, aka hau wani dutse, domin ba sabis a wurin sai kan dutsen. Sai shugaban ya yi magana, aka yi telefon suna ta magana.
Sai ya ce, to gashi nan za mu kawo shi wuri kaza, ku zo ku ɗauke shi. Mutumin yana mamaki, bandit sun kama shi, amma shugaba ya hau da shi har Dutse, an hau, an yi magana, kuma an ce za a sake shi, amma ga wurin da za a je a ajiye shi. Yana mamaki. Shikenan suka je suka kai shi wurin, sai ga sojoji sun zo, sai suka ɗauke shi, ya ce suka yi hanya har wajen Kidandan da shi. Wato local commanders, local wanda suke tare wurin yaƙi da mai da bandits, su ma sun ga abun kawai a samu a yi mai, sun ce sulhu suka yi da su, kan ku kama kowa, saboda haka in sun kama ku kawo muna. Mutane har sun zo sun gaji da ku, mutane har da suna ba ku daraja, har sun gane ku ne kuke haddasa fitina, ku ɗin nan kuke haddasa fitina. Mun fara samun sauƙi arewa, sai an fara samun sauƙi sai kaga an jefa bom. Muna shiga don a lallaba a samu sauƙi, wannan wutan a kulle ta, maganar faɗan ƙabilanci a bashi. Muna ƙoƙarin haka, mun sa akwai wawaye a kowane ɓangare, akwai wawaye a kowane ɓangare. In kana ɓangaren gwamnati, akwai wawaye a ciki, ba sa so a tsayar da wuta domin suna tsammanin gwamnati za ta iya kuɓuto da su. In kana ɓangaren bandits, su ma suna tsammanin in an tsage wuta za a zo a kama su a cuce su, kuma su ma suna da ƙabilanci da rashin tausayi. Duka ɓangare akwai, amma mai dole shiga tsakiya a ga yadda za a samu mai mafita. Kuma a ce a'a, zaman lafiya a ƙasar nan wai shine ya zama laifi. Mai cewa a zauna lafiya shine mai laifi. Saboda haka muna kiran gwamnan Katsina ya daure, duk abin da zai kawo zaman lafiya shine Allah zai mai hisabi, ba abin da zai faɗa ba ko ya yi wai Turawa su ji daɗi. Shine Allah zai mai hisabi. A yi sulhu tsakanin mutanen nan, sannan kuma a ba kowa haƙƙin shi. In an ba kowa haƙƙin shi kuma a cire makamai. Dama manzo Allah alaihi salatu wasalam ce ƙarshen zamani makamin nan da kuke gani zai zo bai da amfani, har ma gara ka karya shi. Domin in ya zama za ka halba ka kashe ɗan uwanka musulmi, to ya zama haramun ka kashe shi, har gara shi ya kashe ka. Ya ce ka zama ɗaya daga, ka zama ƙabil, ka zama Habil maimakon ƙabil, maimakon kashe ɗan uwanka ka bari shi ya kashe ka. Saboda haka mu samu mu zauna lafiya. Muna kiran gwamnatin Zamfara ita ma ta ɗauki wannan hanyar sulhu, da Kebbi da Sokoto duka a ɗauki wannan hanyar sulhu. Abin da ake cewa sulhu shine a bar kashe juna, a bar sace mutane, mutane su koma ƙauyukansu, mutane su yi nomansu kamar yadda dai aka yi a nan Birnin Gwari. Haka nan kuma Kaduna ma dukkan a fito, duka wanda ya san yana da makami ya ajiye shi, ya fito a yi zaman lafiya da shi. Sannan kuma su ƙara taimakawa tsagerunsu su yi maganinsu. Kuma wannan ba bidi'a na ce a yi ba, gwamnati ta sani. Na ɗaya, gwamnati ta yi da 'yan Niger Delta, ta sani, ba yi koya mata zan yi ba. Na biyu, ko da da bandits ɗin, wayansu wayanda ba ma makiyaya ba, 'yan tsananin addini, 'yan Ansaru, suka je suka kama jirgi, suka kashe mutane, suka fita da mutane. Gwamnatin da kanta ta nemi kwamiti a je a zauna da mutanen nan. Ko yanzu kowa bai sani ba?
An sani.
Da aka zauna da su ba a fito da su ba?
An fito da su.
Ha! Ba mai wani abu ba cikin Bible ba, Qur'ani ba, ba wani abu wai a ce a'a wai abun kunya ne. Ta yaya zama abun kunya? Sannan kuma sakarkarun da suke zage-zage wannan, in ka ce za ka bi sakare, to ba abin da za ka yi. Ko sadaka ba za ka yi ba. Domin da ka yi sadaka zai wani ya zage ka. Sallah ma ba za ka yi ba, da ka yi sallah wani zai zage ka. Saboda haka gwamna su tsaya, shi ne Allah zai mai hisabi. Sannan su kuma mutanen daji, Bandits, muna kiransu, wannan ɓarnar da suke yi ba za ta haifar musu ɗa mai ido ba. Ko kana da koke, ko an cuce ka, ko an zalunce ka, haramun ne kai kuma ka je ka zalunci wanda bai zalunce ka ba. Allah bai halatta maka jinin mutane ba, Allah bai halatta maka dukiyar mutane ba, haramun ne kake ci. Sannan wurin neman sauƙi, ba a neman sauƙi da ɓarna, domin Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu To ko da an cuce ku, mun sani an cuce ku, ko da an jefa muku bam, mun sani an jefa muku bam, mun ga Tudun Biri ma ku aka yi nufi, sai kuskure aka samu yan maulidi an jefa bam, kuma mun ga yadda aka jefa muku bam a bamai, kuma sojoji sun ba mu labarin da aka kisa gilla, mun sani an yi.
yaj'al lahu makhraja la
Amma hanyar fita daga shi shine istighfari, ku koma ma Allah, kada Allah ya ba duk wani mai niyyar ku da sharri, kada Allah ya ba shi iko ji muku. Domin me? Ba kwa yin komai na addini, daga mara sallah, daga mara ba da zakka, ga ya tara shanu tun na kakan shi, zai shanu na kaka ba zakka. Sannan kuma ba ku kama matanku, ku tsare mutuncin matanku, kullum suna can yawo sai wannan sai wancan, ba addini, ba karatu, ba makaranta, ya Allah ba zai jarabe ku ba. Saboda haka ku dawo ku yi wa kanku nasiha, ku dawo ku nemi sauƙi ta hanyar yi wa Allah ɗa'a, ta hanyar yi wa ɗa'a, ba ta hanyar samun mutanen da ba su je ƙauyawa, ba su je su gani ba, ku je ku ce za ku kama su, wai don an kama naku. Wannan ba hanyar fita daga fitina ba ne. Abin da ya kamata ku yi, ku yi istighfari, ku dawo ku bauta wa Allah yadda ya kamata, kuma ku zauna lafiya da mutane. Musulmi shine Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salimal muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi shine wanda musulmai suka tsira daga sharrin hannun shi, daga sharrin harshen shi. Saboda haka iyyakum da dukiyar mutane. Kuma wannan wa'azin nan shine muka musu tun farkon haɗuwa da su a ina da muka je gidan nan, kullum shine muke musu. Ba sa son a musu wannan wa'azi, sai da ƙara tunzura su su je su ƙara barna, domin mai barnan ake so mu. Yanzu kuma da Amerika ta ce za ta kawo hari, shikenan sai ku ga kuma barna ta me?
Ta ƙaru.
Ta ƙaru. To ɗayan biyu, ko ita take cewa ku tabbatar wa al'umma ana ɓarnan nan don mu kawo hari, domin mun gani a Iran shugaban Amerika na cewa in an ci gaba da kashe masu zanga-zanga zai kawo hari, ko haka ba? Sai ga Iran ta ɗauko hoton masu zanga-zangan ne da bindiga suna kashe jami'an tsaro, ta kira ambasadojin, ku zo ku gani ga masu kashe su.
Allah.
Saboda haka Turawan ne za su ce masu zanga ga bindiga ku kashe mutane, ita kuma nan su ta yaya ta gwamnati na kashe su, sai ya bayar da uzuri don me a kai wa Iran me?
Hari.
To mu ma haka yanzu zaka ga kisan yayi yawa, don ya ƙara ba da uzuri su Turawan su me?
Su shigo su kai hari.
Ku fahimta? Na ɗaya kenan. Na biyu, ko su 'yan ta'addan daman mun yi ko kun ce a'a, a yaƙe su, a yaƙe su, a yaƙe su, kada a saurara musu. Sai suka gane hanya mai sauƙi da kuma za a je muku bam ya faɗi muku a gonar ku, ya gida har da gidajen ku ya ci gaba ku sani. Shine bari mu je mu tsokano inda aka ce kan mu je, in an je mu da ku duka mu me? Mu mutu. To mutane ba sa tunani. Me maganin wannan abun duka? A tsayar da kawo mai
Hari.
A kawo sauƙin a tsagaita wuta shine kawai. In ya so a yi abin da ɗan adam zai iya, amma sauran fa in ka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, ka bar wani hisabin A yi shi a gaban Allah gobe ran tashin kiyama. Amma in baka imani da Allah da ran tashin kiyama ba, kana tsammani a duniya ne duk wani laifi sai an baka haƙƙinka, to wurin neman wannan haƙƙin za ka zalunci wani. In ka zalunci wani kuma, maimakon ka samu lada kuma ka samu laifi. Ta yaya za ka zalunci wani? Wannan yaƙin nan da kuke cewa a yi ba yaƙi ba ne wanda ke bambance mai laifi da marar laifi. Allah ya gaya mana: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah Shadidul iqab.
zalamu shadidul iqab.
Yaƙi ne wanda da wanda ya da wanda bai ba take shafa. Ta yaya? Ku je ku tambayi mutanen Tudun Biri. Wurin yaƙin 'yan ta'adda ne aka kashe su. Wanda ka ji ka sani kenan. Mutane nawa aka kashe ba su ji ba su gani ba. Saboda haka in kai ne ka matsa wuta sai an yi yaƙin da wani wanda bai je gani ba ya mutu, kai ma kana da me?
Laifi.
Kana da laifi, domin akwai hadisi wanda ya zo cewa duk wanda ya taimaka aka kashe wani rai zai zo ranar tashin kiyama ayis min rahmatillah. A goshin shi a rubuta, "Na cire ƙauna daga rahama Allah." Dan ka taimaka an kashe me? Rai. Kuma taimakawa kashe rai, manzo Allah yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Laula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minatun lam ta'lamuhum an tata'uhum fatusibakum minhum ma'aratun bighairi Bighairi ilm.
ilm.
Annabi Allah ya sa a yi sulhu na Hudaybiyya tsakanin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wa? Da mushrikai da gumaka a Ka'aba. Mushrikai, a yi sulhu. Allah ya ce ba daban wayansu mumunai maza da mata masu rauni da ke cikin Ka'aba ba, kai ku zo, da na sa ka shiga Ka'aba da yaƙi. Don ka shiga Ka'aba da yaƙi wurin kashe mushrikai, za ka iya kashewa mumunai. Saboda haka sai na ce a'a, a yi sulhu don ka a kashewa Kai yau ka ce a ci gaba da yaƙi, don Allah ka tabbata akwai mutanen da za su yi yaƙin da kawai wanda ya laifi ne kaɗai za a kashe?
muminai. La.
To ka san ba haka ba kuma ka ce a yi? Ka san haka kuma ka ce a yi? Don ba kai za ka mutu ba, don kuma ba 'yanka za ka kashe ba. Allah shi law tazayyalu al'azab alladhina kafaru minhum azaban Law tazayyalu, da za su rabu, inda kaman a ce ga waɗanda suke da laifi daban da masu laifi su rabu, wannan sai ka ce a yaƙi.
alim.
Amma abu suna cakuɗe, mutane cikin gari, cikin daji, ka ce a yaƙi. Allah ya shirya da mu.
Amin.
Allah ya nuna mana hanya mafificiya daga cikin wannan bala'i.
Amin.
A tsaya nan ko?
Kuma malam ya tura mai nashi gudunmuwa direct. Don haka Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ya ce yana ma malam fatan alkhairi.
Amin.
Da ɗaliban makaranta ga baki ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Sai sanarwa ta biyu, yau dai karatu da aka yi na nan gida an rufe na nan gida, insha Allahu sai bayan sallah.
Allah ka nuna mana.
In Allah ya kai mu bayan sallah, in dai na nan gida, amma dai akwai na Sultan Bello gobe da jibi insha Allah. So muna fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya kuma ya tsare mana shi da sauran malumanmu na sunna gabaki ɗaya.
Amin.
Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Amin.
Allah ba mu zaman lafiya.
Amin.
Tsare mu daga fitintunu.
Amin.
Malam Allah kare mana shi.
Amin.
Kare mana shi.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin.